Zuwa Sokoto. Kuma na zo wannan zaman da rani na kwana 6, zan zagaya wasu wajoji masu matsalar tsaro in ganin mai idanuna. Kuma da ku sani, na je Sokoto, na je garuruwa a Sokoto inda Allah ba mu nasara. Sojojinmu sun samu nasara sosai na kakkaɓe miyagun 'yan ta'adda. Wanda zuwa na Sokoto Allah sa aka samu wannan nasara da muka yi tsari na yadda za mu yaƙe su. Sannan ko ba mu fasa abin da muke yi ba, ko wace safiya muna cikin tsari na yadda za mu kakkaɓe su. Ko muna tabbatar muku Allah da duk wani ɗan ta'adda sai mun kakkaɓe shi a faɗin Najeriya. Kamar da ku sani, a lokacin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da dama a sai motoci na yaƙi da jiragen yaƙi, wanda na je ƙasashe da dama domin diba motoci da jirage na yaƙi domin tabbatar da cewa an kakkaɓar da 'yan ta'adda. Wanda waɗannan kayayyaki na yaƙi sun fara zuwa, kuma har mun fara kawo Sokoto. A lokaci na farko inda muka kai jiragen yaƙi, kai shumura. A lokaci na farko da muka kai jiragen yaƙi a Sokoto, wanda na yi gwamna shekara 4 ba a taɓa haka ba. Amma lokacin ne ne je Sokoto muka kai jiragen yaƙi da sababbin motocin yaƙi, domin in sun tarbaɓo daga Sokoto jihar Zamfara sai ta tare a tabbatar da duk ɗan ta'adda Allah ya kashe su. Saboda haka abin da muke so gare ku al'umma, na farko dai addu'a zuwa ga jami'an tsaro. Sannan muna son a cire siyasa ga matsalar tsaro. Domin matsalar tsaro, kamar da ni sha faɗa tun ina gwamna, ta kowa da kowa ce, ba ta mutum ɗaya ba ce. A kula da su informants waɗanda ke ba da bayanai na sirri zuwa ga miyagun mutane. Sannan idan muka cire matsalar tsaro a matsala ta siyasa ga harkar tsaro, to ya tabbatar muku za a samu nasara. Domin ni dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu tabbatar da cewa jihar Zamfara ta samu tabbataccen zaman lafiya. Ba mu da jihar da ta wuce wannan jihar ta Zamfara. Yau duk abin da muke ji idan aka zo ana kashe mutanenmu, ba mu yi nasara ba. Buƙatar mu ya za a yi kuɗin nan Allah ya raya ku, ya raya zuri'a ku, ya raya ɗiyanku da jikokinku da kowa naku, domin mu hulɗa tare da ku. Wannan shi ne babban fatan mu. Saboda haka duk wani abin da za mu tabbatar da mun kare rayuwarku da dukiyoyinku, in Allah ya yarda za mu yi a matsayinmu na shugabanni na tsaro na Najeriya. Wanda kuma kamar da gaya muku, akwai waɗanda dole dole sai mun biya da za mu yi, waɗanda mun ka sani ko ina gwamna cewa ba su so a zauna lafiya, to in Allah da za su zo hannu, za mu kama su. Kamar da kuka sani, harkar tsaro ta yi ƙarfin kowa. Sannan duk wanda ya fito akan cewa zai zama shi ne zai tungula harkar tsaro, to bai fi ƙarfin gwamnati ba. Saboda haka in Allah ya yarda, shugaban ƙasa ya ba da umarnin cewa a tabbatar da cewa 2025 bai son ya ji matsalar rashin tsaro a Najeriya da arewacin Najeriya. A jiya kafin in baro ranar Alhamis, mun yi meeting ofishin na da duka jami'an tsaro na ƙasa ga baki ɗaya, inda muka kai ƙarshe kuma muka yi strategizing yadda, wato tsare-tsare yadda kowane shugaba zai koma yankin shi ya tabbatar da cewa an samu tsaro. Wanda yake in Allah ya yarda, idan aka dawo hutu, za mu tabbatar da cewa duka wani lungu da hanya inda 'yan ta'adda ke bi, za mu kai kayan yaƙi wurin nan, kuma za mu zuba jami'an tsaro domin tabbatar da cewa mun gama da su insha Allah. Abin da kawai muke so kamar da nace, haɗin kanku da kuma addu'a ku da kuma ba jami'an tsaro Bayanai na sirri na miyagu na gida da na daji, domin miyagu akwai na gida, akwai na daji. To dole ku cire tsoro, ku rinka gaya ma jami'an tsaro waɗannan miyagu har da na cikin gida. Wannan idan an san su, shi zai sa a samu sauƙin da za a kakkaɓe su. Sannan abin da muke so da ku, wannan shugaban ƙasar namu Bola Ahmed Tinubu, wanda yake mai adalci ne, a kusan na kusa shekara 2 biyu hanyar nan ba na dai san da mun ba da titin nan tun daga Huntuwa a yi shi mai dogon har zuwa Sokoto. Sai ga aiki ya fara tun daga Zaria, daga aiki har ya fara tafiya, an fara waɗannan tawayen titi. To jama'a, wanda ya kamata ku sani, duk wasu wanda ke maku wasu maganganun banza a kan shugaba Bola Ahmed Tinubu, mun yi shugabannin ƙasa a arewa so nawa, babu wanda ya taɓa damuwa ya yi mana waɗanda tituna sai shi. Saboda haka jama'a ganin suka zai ci nasara. Idan mutum zai ci nasara, haka za a biya ta yi da miyagun maganganu da hasada domin kawai a ɓata aikin da zai yi. Wanda ya zama ana ganin ku mutanen Zamfara, lokacin da muka zo a gwamnati haka aka yi mana, ana ganin tsarin da muka yi bai daidai ba. To yau ga hali, wani hali ake ciki a jihar Zamfara? Saboda haka ya kamata shi wannan shugaba namu, wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya kamata al'umma su mashi addu'a, domin waɗannan abubuwan da yake yi nasara ce zuwa gare mu, nasara ce zuwa ga haɗe ku 'yan jam'i APC da jihar Zamfara. Domin misali, yau a Najeriya, shugaban ƙasa Ahmed Tinubu kusan babu waɗanda ya mutunta kamar irin mutanen Zamfara. Da ni da Abdul Aziz ya kusan da muke son gani ne muna gane shi. Saboda wannan, idan yau ya ci nasara, ku kuka ci nasara. Mutanen mu kuke, ku an mutanen mu. Yau wasu babban bakin cikin su don ni Bello Matawalle ko shi na tare da shugaban ƙasa. Su da kowa bakin ciki don ni Bello Matawalle na tare da shugaban ƙasa. Abdul Aziz ya ko shi na tare da shugaban ƙasa. Saboda haka wannan abu kada ku bari a yi maku yaudarar da an kai maku 2023. Shugaban ƙasa naku ne, masoyinku ne, babanku ne, sannan kuma hadimin ku ne. Kuma duk wani wanda zai kawo da wani abu da suka gare shi, to wallahi makiyin ku ne. Kada ku saurare shi. In ba ta kama ku ba shi kashi ba, makiyin ku ne. Duk wanda zai zo muku da wani abu na shugaban ƙasa cewa ya ce kaza, yanzu magana da ake ta yi tashi, shin ku Zamfara ne kun ka amfana da ba wai ko tashi sun ba, ko da magana ta ba da ake samu da kuɗin jiha, akwai abin da kuka ba shi babu. To dan wani da zai yaudare ku da magana cewa ko wani abu na arewa, babu wani na arewa da ko kuma hakkin da za ka koya, wallahi babu shi. Duk ƙarya ta siyasa ce suke sawa domin su sa kiyayya tsakanin mu, domin an san da cewa mu a tare da shi kuma mu masoyan ku ne. Saboda shi ne kawai abin da ake yi. Saboda muna kira gare ku al'ummar jihar Zamfara, kuna da ilimi, sannan kuna da basira ta gane abin da za a zo muku da shi. An yaudare ku da farko, kan ku bari a yaudare ku da biyu. Duk masoyin Matawalle da Abdulaziz Yari, to sai kuwa Allah godiya, domin ba haka aka so a gane ni ba da ni da Abdulaziz Yari. An so a ga wulaƙanta, an so a ga babu ma ko ƙasa, to amma yau ga ni da ni da Abdulaziz muke share, insha Allah. Saboda haka a madadin azizi na, masoyi na, ɗan uwana, Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara, da ni kaina da sauran 'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara.
Na kirki, masu biyayya, waɗanda mai yarda da ikon Allah, kuma waɗanda sun yarda da jam'iyya, kuma waɗanda sun kai da jagoranci da Bello Matawalle da Abdulaziz. Muna tabbatar muku cewa za mu ci gaba wannan lokaci, za mu ci gaba da shigowa domin taimaka muku. Dama mun ɗan janye mu ne domin mutane mu ba gwamnati dama ta ci gaba da ayyuka wanda za ta taimaki al'umma. Domin na dole yanzu sai mun shigo domin mu taimake ku. Da haka da zargin Allah ya ga za mu sa ranaku da za mu riƙa shigowa muna yin wannan tarurruka, kuma muna taimaka muku. Mun yi tsare-tsare wanda za mu taimaka al'umma. Akwai kuma akwai shinkafar da gwamnatin tarayya ta ba da wanda za a raba ma al'ummar jihar Zamfara. Already shinkafa ta zo tana cikin Gusau, kuma za a raba ma jam'iyya domin su raba ma al'umma. Bayan wannan kuma, da ni da Abdulaziz mun yi tsari da za mu tabbatar da cewa mun taimake ku domin rage raɗaɗi na talauci. Allah ya al'umma, ina ƙara jaddada godiya ta gare ku a kan wannan karamci da kuka yi mani na zuwa ƙwanku da kwarkwata ku zuwa wurin Sardauna, da kuma yau ga ku cikin gidana muna kallon juna. Ba haka ina godiya da wannan karamci da kuka yi mani, kuma ina godiya da karamci da kuka yi ma shi amini na Abdulaziz Yari. A duk sanda muka zo muka kira ku, a shirye kuke ku zo domin ku gana da mu. Wannan ya nuna soyayya ku gare mu, da kuma ku ɗin nan kuna nan inda kuke a matsayin ƴaƴa na albarka ta jam'iyyar APC, masu wa uwar jam'iyya biyayya, jam'iyyar APC. Ina kira da ci gaba da wannan biyayya ga APC, domin ba ku da wata siyasa mai albarka wadda ta kawo muku ci gaba wanda ya wuce jam'iyya APC. Alhamdulillah, a wannan lokaci saboda al'umma za su koma garuruwansu, a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara na ba ta miliyan 200. Sannan kuma in ce akwai ƙungiyoyi wanda in Allah da ina zaune zan ci gaba da ganin su ana taimaka masu insha Allah. Daga kuka zo lafiya, Allah ya mera ku gidajen ku lafiya, Allah shi ba ku iko ya tsare mana ku, Allah ya ƙara kawo muku tsaro tabbatacce wanda zai sa ko da za mu duk sanda muka zo ku ga ku da kuma hankalinku. Mun gode Allah. APC!